Duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Wannan lokaci barkanmu kuma da safiya. A kusa an ce Monday tushen aiki, to barkanmu da safiya a cikin shirin Ina Kwana. Shirin Ina Kwana shiri ne da ya saba zuwa muku kowace safiya daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma a yau mun fito saboda kun san an ce Monday tushen aiki, ko baturen ma da ko nasara da yayi ki yana tsoron ki, to mun ba mu ji tsoron ki ba, mun fito. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin Ina Kwana tare da ni Usain Abdulkadir Dan Hajiya da kuma abokin aiki na Suleiman Tanko Ibrahim, inda za mu faɗakantar da ku kuma mu nishaɗantar da ku. A kuma kada ku manta, a cikin shirin dai muna da wasu tagwayen shirye-shirye da suke kasan shirin Ina Kwana. Saboda haka mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jihar muna dawowa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir Ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir Ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir Ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Taccen lokaci kuma muna fata za mana afuwa na kasancewa rashin fara shirin akan lokaci da kuma ɗan tsaiko da ake samu. Hakan yana faruwa ne saboda matsaloli na na'ura da muke ɗan samu, kuma insha Allah muna kan aiki akai. Barka da wannan safiya.
Barka dai a Usaini Dan Hajiya.
Ni kasan idan aka ce wato Litinin tushen, kasan tushen aiki yana wannan ranar ne.
Kowa saka gan kowa suka tashi da sassafe haka, kowa na zirga zirga zirga.
Kasan yau da na tashi wani abu da ya burge ni shine idan na tashi na kalle yanda gari yake da kuma yanayin yanda kasan da yake yau an tashi, musamman ta guraren mu a nan Abuja, an tashi da ruwa haka, kuma alhamdulillah gari ya yi kyau. Sannan kuma yanayi yanda na fito na kalla kowa ya fito irin
Irin wannan rana na ce masu kashe wando suna addu'a kan Masu zaman kashe wando.
masu zaman kashe wando. Yau da na tashi sai na tuna da mahaifiya na, wani abu da take mana a da lokacin ina yaro. Wato idan ka san, ko kuma ba ma ina yaro ba, wani lokaci da girma na ma, irin Allah ya ji kanta ba dan ta mutu ba ake cewa ko, wato tana nan raye, kila ma tana kallon program ɗin nan. Wani abu da take irin idan muna ɗaki muka kwanta da safe, ka san duk saurayi suna da samari suna da wani al'ada na baccin safe. So sai ya kasance idan muna kwance in ta zo Da hannu za ta dinga buga ƙofan kan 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 kan. Wai ba za ku tashi ba ne?
Gari ya
Wai ba ku kuna jin gari ya waye?
ai mutane.
Yanzu wani yana nan ya nufi hanyar Sokoto, wani yana nan ya kai Lagos saboda sana'a. Ka san me nake cewa a zuciya na?
Eh.
Ka ji rainin hankali. Yanzu wai da sassafen nan har wani ya kai Sokoto, da sassafen nan wani ya kai Lagos. Irin ni ina kallon irin it's not possible a ce ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai da sassafen nan daga gari ya waye har wani ya kai Sokoto.
Yes, kuma a ce wani ya kai Sokoto. Su kuma abin da su suke nufi, suna nufin ka tashi da safe ne ka san na yi kuma ya yawwa, saboda in ji wayansu sai su ce wani ya riga ya samu 400,000 a cikin account, wani ya riga ya samu abin da yake so, wani ya riga ya yi wannan abun na haka, kai kana nan a zaune.
Yawwa da ƙarfinka da komai ka eh yawwa kai kana nan a zaune. To yau abin da ya sa na taso da wannan maganan, yau ne da na fito da sassafe.
Mm, mm, mm,
Ka ga dai yanda aikin mu yake, yanda muke fita, sai na ga a lokacin mutane da yawa, wannan ya fito da mashin, wannan ya fito da mota, wannan har rigirgen shiga mota ake yi, wannan yana tura wannan.
mm, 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 mm.
Sai na ce
Irin wannan ne zaka gan kaman irin mutanen da wanda ba su da lafiya, ko kuma in ce masu rashin lafiya, ko kuma irin wanda kai ka saba zuwa aiki da, sai a ce garin yau ya waye kuma kana zaune, zaka ga mutane suna ta fifitawa.
mm, mm, mm,
Amma irin wannan kamar ranar jiya, ranar Lahadi haka, zaka ga mutane na gida, kowa kuna labari.
mm, kowa yana gida, sosai
Gari ya waye kuma zaka je ka tashi ba inda zaka je, ga ka zaune, ga mutane na ta tafiya, wannan ya je can, wannan ya je can.
sosai. To dalilin ɗauko wannan maganin ba komai ba ne illa wasu abubuwa da na gani suna faruwa yanzu a ƙasan nan.
Mm, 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 mm,
Irin yanda samari masu ƙarfi a jika suke kashe zuciyarsu gurin neman abin da ba zai taimake su ba.
mm, mm,
Me abin da ba zai taimake su ba?
mm.
Ka tashi da safe baka san inda zaka dosa ba.
Gaskiya.
In ka san inda zaka dosan ma, ƙila wanda ya riga ya kashe zuciyan shi ba wurin da zai je ya nema alkhairi ba ne.
Mm, mm,
To shi yasa ake samun wasu, saboda a yanzu duniyan ta riga ma ta kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim za a ce, saboda zaka ga saurayi ba shi da abin yi.
mm, mm. La wallahi billahi la ilaha illa. Mm, mm,
Wannan rashin abin yin kuma yana kai shi ga har ya je ya faɗa, saboda ka fa tashi baka san inda zaka nufa ba, baka san me zaka je ka nema ba, baka san wani sana'a zaka je ka nema ba.
mm. Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Mm, gaskiya. Mm,
Kuma wani lokaci sai kaga kaman ba wai babu ayyukan yi ba ne, kai da kanka zaka iya zama ka ƙirƙiro ma kanka abin yi.
mm, mm, mm,
Mu 'yan Afirka wani lokaci muna da wani sakin jiki ne.
mm, mm,
Akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka yi ka zama kana zaman karan kanka, ba dole sai ka jira kamfani ko gwamnati ta ɗauke ka aiki ba.
mm, mm. Gaskiya maganan da ka yi yanzu, idan ka je ƙasashe wanda suka ci gaba, ma'ana kasan Turawa haka, zaka ga idan suka tashi da safe, wayansu a cikin gidansu shine office nasu.
Mm, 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 mm,
Idan suka tashi da safe, da safe za su fita su je su nemi abubuwan da za su amfani da shi a cikin gida wanda za su yi aiki.
mm,
Misali kamar me nike ce, irin yi su masu creating content haka, ko kuma masu ƙera abu.
mm, mm,
Za ka ga idan Turawa na zama a gida yana samun kuɗi.
mm, mm,
Mene ba wai ya zama a gida kawai ya ce ya tashi saboda gwamnati nasu na da kyau ba ne. A'a, kowane ƙasashe akwai matsalan gwamnati, kowa na da matsalan kasashensa.
mm. Sosai. Mm,
To abin da nake nufi shine idan kana matasa
mm. Matashi.
matashi, ka tashi da safe, ya kamata ka yi tunani me zan yi yau, tun da ba ni da aikin kamfani, ba a kamfani nake aiki ba, ko kuma ba aikin gwamnati nake yi ba, me ya kamata, wani ilimi ko kuma wani basira Allah ya bani wanda zan yi amfani da shi, wanda zan yi ma kaina wani abun da zai kawo mun zai kawo mun abu a ci gaba.
Mm, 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 mm. Sosai. Ci gaba. Mm,
Shine mene, in ka tashi da safe ka yi tunani wani sana'a ne.
mm.
Ai ba kowane sana'a ne ake kashe magudin kuɗi kamin ka yi ba.
Sosai. Mm,
An ce Hausawa suka ce tashi ka nemi sana'a na kanka ko ka ciyar da kanka kuma ka ciyar da iyalinka.
mm. Sosai. Mm,
To yanzu sai ka tashi ka nemi sana'an da ka gan za ka yi, ko ba wani sana'an da yake kankanta.
mm,
Yau in ka tafi ka shiga unguwanni, za ka gan masu kwashe ledodi a titi, za ka gan wayansu suna tara robobin da ake sha ruwan nan, dukka sana'a ne.
mm, mm. Sosai.
Duk sana'an da ka tsinci kanka a ciki, ya kamata ce idan ka tashi da safe a ce akwai inda ka nufa, ko kuma akwai tunanin da ka yi na wanda zai baka abincin da zaka ci, saboda zaman gida, zaman kashe wando ko zaman gida yana kashe zuciya, kuma kashewan zuciyar ne shine yake kawo tunani wanda wa zan damfara.
Sosai sana'a ne. Mm, mm, mm. Sosai. Mm, mm.
Ka gane? A lokacin ne zaka fara tunanin kana ganin laifin mutane cewa gwamnati ya gaza, gwamnati ya ka duba duk wayannan matsalolin da mu muke fa, talakawa ne suke complaining akan gwamnati sosai.
Sosai. Mm, mm, mm. Sosai. Sosai.
Akwai mutanen daman da suke nan kasa wanda suke kasan mun nan suna samun wannan matsala, amma saboda suna da sana'arsu. To yanzu in ka tashi zaka nufi wajen sana'an ka, ba ka da lokaci.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye mu tattauna da ku akan maudu'in da muke tattaunawa kai na wato yanayin yanda idan wani shawara ne ko kuma hanya, saboda muna so mu shigo da masu kallo kai tsaye a cikin shirin ne, saboda na lura cewa idan wani yana zaune yana kallo, shi yana da wata shawara da zai ba ma wanda shi ma yake kallo.
Gaskiya.
Misali, ka kira waya ka faɗa mana daga inda kake, sai ka ce to ga wata ma sana'a wanda zaka wayar ma mutane, samari da matasa da 'yan mata, har ma da 'yan mata, wanda zaka wayar ma mutane da kai, wani shawara zaka ba da? Shin me ya kamata wanda dan saurayi wanda ya kai ƙarfi ya je ya nemi sana'a, me ya kamata ya yi in ya tashi da safe? Shin wace shawara kake da shi akai? Wace shawara kike da shi akai? Duka ku shigo. Misali, ke kina saƙa ko kuma kina wani abu na ɗan sake-sake na mata, ko kina kitso ko kina ƙunshi, shin wani shawara zaki ba ma 'yar uwarki mace wacce take kallon wannan shirin kai tsaye yanzu, domin ita ma ta kama ya zama mata sana'a? Saboda shi fa wani yana can a zaune bai san ma ya zai ya fara sana'an ba. Wani kuma yana can a zaune yana ganin cewa sai ya samu wasu maƙudan kuɗi a hannun shi sannan zai fara sana'an. To ba shi shawara, kai ya ka fara? Ke ma ki ba 'yar uwarki shawara, yaya ta fara? Saboda duka mu haɗu mu gane abu.
Akwai wata labari, wani tsoho ne muce cikin mota za mu yi tafiya, muka hadu. So irin wannan magana haka sun taso, saboda akwai abubuwan da muka gana tashan da ake shiga mota wanda abun yayi yawa a arewa.
Sosai.
Za ka gan sai mutum uwar wata ne za ka gan a zaune tana bara. So me yake kawo wannan shine abin da yake sa na kawo wannan magana da muke tattauna da muna magana da tsohon nan, sai tsohon nan ya ce na farko shine laifin daga iyayen, kuma sai idan ma ana tana da miji ne, sai aka zo aka samu karasa laifin daga wajen miji. Saboda wannan za mu je ɓangaren ta mata, saboda kayi magana ma na mata.
Mata.
Kamar matan da suke gida, kowace rana ya kamata ce yanzu zamanin ta canza wanda kowane mace ya kamata ta saya wa kanta. Ko mijinki na baki, ya kamata ce ki dan samu wani abu wanda idan kika tashi da safe.
Ki nema.
Me yasa muke haka muke faɗan wannan magana shine a wani lokaci zaka gan baka san ya ne duniya za ta kasance ba. Kila mijinki yau, kuma kila ce ba gobe, kuma kila wajen da yake aiki albashi ne. Kuma ka gan idan aka ce mutum ya rasu ko kuma mutum baya nan, kuma albashi dole ta saya.
Sai wata ya ƙare. Sosai.
To me za ki ciyar da yaran da kuka da ya bari? Me za ki ciyar da ke da kanki, ko kuma me za ki riƙe gida da shi?
Sosai.
Shine ya ce sa ana so a samu idan ke mace ne, kuma lokacin da mijinki yana nan a raye ko kuma yana aiki, a ce ke ma kin samu wani sana'a. Ba wai idan kin tashi da safe kika yi girkin safe ko kuwa yara sun karya, kin ma yara wanka, sun tafi makaranta kawai, sai ki koma ki je ki kwanta. A'a, ya kamata ko a cikin gidan da kike akwai sana'an da za ki yi a cikin gida wanda mutane za su fita daga waje, ko gidan ba a shiga, akwai wanda za su dinga tura yara, je gidan wani kaza ke so mun abin nan, ki je gidan wani kaza ki so mun wani abin nan. A cikin gidan nan wanda suka fita waje suka je sana'a, can da kike cikin gida kina sana'an ki kuma kina samun kuɗin ki, kuma za ki iya taimaka.
Sosai.
Wannan ma yana cikin taimaka, saboda su mazan akwai lokacin da ƙarfin su za su gaza. Dole dole duk namiji akwai ranar da zai zauna a ce bai da kuɗi. Mutum ne, dan adam ne. Akwai ko kana da kuɗi, akwai ranar da zaka zauna ka ji kawa kai yau ba ni da kuɗi, ba ni da ko sisi.
Sosai.
A lokacin zaka iya ɗauki waya ka kira, ya madam, ya kike, kina da wani dan kuɗi ki dan ara mun? To idan ba ki da sana'a yi, ina za ki samu ki ara mishi?
Sosai. To amma kuma za mu zo mu duba ta wani fuskan saboda yadda matan suke ɗaukan sana'a. Amma kafin na, ya kamata mu je hutu na takaitaccen lokaci, saboda ka san lokaci yana kallon mu, yana yaran mu kuma.
In je Turawa sun ce time is money.
Yauwa.
Wato lokaci kuɗi ne.
Sannan kuma ka san akwai shirin doka da oda, kuma malam na san yana nan yana kafa yana jiran mu domin, amma kafin nan akwai saƙon message, saboda ya kamata mu kaɗan karanta mu. Ko da dai ka san Wani lokaci saƙonnin suna da yawa, amma bari mu ɗan zaɓi kamar guda biyu ko uku mu karanta, inda Ismail Hamza ya ce, "Salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ba shi da daɗi a ce namiji ya fita da safe bai san inda ya dosa ba. Muna da irin su da yawa, Allah ya kare su a duk inda suke kuma ya ba su abin yi."
Amin, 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 summa amin, summa amin.
Amin, amin, mun gode sosai da wannan saƙon naka.
Mun gode, Ismail.
Inda kuma Abdurrahman Abdullahi ya ce, "Assalamu alaikum, ina kwananku, lafiya lau." Ya ce, "Gaskiya ni da nake aikin sarrafa fata, ina da yara sama da guda 15 a ƙarƙashina wa'inda muke aikin sarrafa fata da su. Amma abin mamakin shine a guda 15 ɗin yanzu babu guda 10, sai dai guda biyar. Duk sauran sun bi hanyar banza. Wa iyazu billahi." Kaga irin abin da ake faɗi wanda ba a so. To masu kallo, mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu tattauna akai insha Allah. Saboda haka a jira muna dawowa.
Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa.
Afuwa akan wani ɗan matsala da muka samu na yin program kuma ba a jin abin da muke cewa sai wasu abubuwa daga baya muka zo muka fahimta, kuma in Allah da na tabbata an gyara. Ku yi haƙuri, mun samu matsala ne na injiniyoyi da kun san yanayin aiki da mutanen da suka kasance 'yan Najeriya ne akan abin da muke tattaunawa kenan. Ka san su baƙaƙen fata suna da matsala a rayuwarsu wasu lokuta.
Kasan a lokacin kuma wata lokacin kuma aka kawo turawa sa a ce an bar mu.
Shi ne yasa sai kaga mutum ya abin da yake faruwa, sai ga mutum ya buɗe babban kamfani, ya ɗauko turawa ya zo ya sa su a gurin. Ba wai yana tsoron ya sa baƙaƙen fata ba ne, a'a, yana tsoron su dinga mai abin da ba zai kamfanin ba zai ci gaba ba.
Abun irin abubuwan da muke tattaunawa a kai kenan.
Shine magana.
Yanzu ka duba za ka je asibitoci, za ka ga mutum ya buɗe babban asibiti. Asibiti ya kai asibiti wanda ana magana a gari. Amma a ƙarshe za ka iya ɗaukan mara lafiya ka je ka kai shi, kafin a duba shi ya riga, kafin a duba mara lafiyan nan a mai abin da ya dace. Idan ba sa'a ba, idan rai na hannun Allah, sai har ya sai ya tafi ma ba a zo an duba shi ba.
Ya riga ya tafi. Akwai abin da kasa
Idan gobe aka zo za a kira sunan asibitin a zaga ne, A kira mai asibitin a zaga bai inganta asibitin shi ba, bayan kuma ya ɗauki ma'aikata yana biyan su salari, amma kuma wani lokaci ba su san me suke yi ba.
Za a ce ai asibitin. Yana biya. Abin da Turawa suke yi shine duk inda suke yin aiki suna ɗaukan aiki first kamar duk wani abin da za su samu. Aikin ne shine farko, su kammala aikin tukun. Sun ɗauki kai Turawa zai ɗauki shine yasa kagan komi nasu daban ne. Me yasa? Saboda aikin suna zauna ne su san me rules and regulations na aikin din, ka'idan aikin, abin da ya kamata su yi, abin da bai kamata su yi ba. Za ka gan Turawa, idan ka ajiye bature a cikin wannan position yau ka ce ina so ka riƙe wannan, ba wai abin da yake ya wurin bakan fata bai yi ba ne, amma idan ka ajiye bature, bature zai fi maka aikin fiye da bakan fatan da wanda bakan fatan zai yi.
Yanzu bari ka jin baka wani ɗan takaitaccen labari. A Zaria, na san kowa ya sani, kai ka sani, a nan Zaria ba da nisa ba, akwai babban asibiti wanda shine ake ce ma Teaching Hospital da yake Shika a Zaria. Idan duk wanda ya san babban asibiti da yake garin Zaria, ina ganin babu wani, ba a Zaria ba kaɗai, kaf Kaduna, shine asibitin da ya kamata a ce duk inda aka kai mara lafiya abu ya gagara, nan ake zuwa a kai shi. To yanzu idan akwai ɗan Zaria ko kuma ɗan Kaduna ko kuma ɗan nan Abuja da yake kallon wannan shirin, na ba shi dama ya kira ya yabi asibitin nan, wannan asibitin da kake gani, na ba shi dama ya kira waya yanzu da muke kai tsaye muke wannan shirin, ya faɗi wani abin arziki guda ɗaya da ake tsinanawa a cikin asibitin. Yanzu za a ce gwamnati ne?
A gan bayan gwamnati kuma ya ba da abin da ya kamata ya ba.
Gwamnati ta, idan kayan aiki ne misali ake tunanin cewa gwamnatin bata bayar ba, babu yanda za a yi. Ni yanzu ina da ma'aikata, na sa ma'aikata ina biyan su albashi duk wata, sannan kuma na ga ba sa yin abin da ya kamata, kuma in dinga ɗaukan kayan aiki ina ba su.
Haka ne, haka ne, saboda za ka gan lissafi ma ka san mutum.
Ni da idona na shiga asibitin nan na ga an aje mara lafiya wanda yana zubar da jini, ya kai a mai magani, amma ya kai tsawon awa ɗaya mara lafiyan nan ba a zo an duba shi an ba shi abin da ya kamata ba. Wane irin rayuwa ne wannan?
Kaga abin da muke faɗa kenan, saboda sa ka gan dole za ka samu cewa ainihin wanda yake da wurin ba zai samu kwarin gwiwa ba, wanda zai ba wani kwarin gwiwa ko kuma ko encouragement wanda zai yi aikin, zai zuba abubuwan da ya kamata ya aiki da shi, saboda an baka wuri an ce gashi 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 gashi, kuma ana biyan ka, shi fa ya cire hakkinsa yana biyan ka albashi.
Ba babu babu. To shikenan, masu kallo, a daidai wannan gaba za mu shigo da malam inda za mu shiga kai tsaye daga shirin a Doka da Oda, inda za mu kasance tare da mu da ku da kuma Malam Ukashat. Saboda haka mu je hutun takaitaccen lokaci, inda idan ya shigo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jira muna dawowa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma
Daga hutun takaitaccen lokaci, idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Ina maka barka da ƙarasuwa ya malam.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To kafin mu tafi, idan ban manta ba, muna tattaunawa ne kai tsaye akan abubuwan da suka shafi riƙe aiki da gaskiya kuma da amana, saboda kafin mu je gaba ga shirin doka da oda, ya kamata a ce mun lulluɓe shirin, saboda inda muka tsaya malam akan ma'aikatan da ake ɗaukan su aiki ne, walau na gwamnati ko na private, wanda ake yawan cewa na aikin kamfani, saboda na san shine za a fi ganewa. Malam, sai kaga ba sa ɗaukan aikin da mahimmanci, sannan kuma ɗan abu kaɗan in ya faru sai a zagi gwamnati, gwamnati, bayan kai da kanka da aka ɗauke ka ka tsaya akan aikin. Malam, yanzu na ba da misali da wannan babban asibitin na Shika. Malam, ni da kaina shaida ne, na san likitan da a wannan asibitin an kai mara lafiya shine akan duty, amma ba ma ya cikin asibitin har mara lafiyan ya zo ya rasa ran shi, ba a zo an duba shi ba. Kuma a wannan asibitin sai ka kai mara lafiya, wallahi malam, sai a ɗauki tsawon awa 1 ba a duba mara lafiyan ba. To gashi abin ya zo ya shigo kamfanonuwa ma, abin har aikin da kake yi kai kaɗai ma sai ka ɗauki ma'aikata kana biyan su albashi, amma ba sa tsare maka abubuwan da ya kamata a ce.
Abin da kake
Shi kuma ba su sanin wani abu ba. Su din shi wannan mai ainihin wurin, ko kuma mu ce wala gwamnati ne ko mai kamfani, shi ya fidda hakin shi, yana biyan su. Duk idan wata ya cika zai biyan su albashin su. Ku kuma ya kamata ce kuma ku riƙe mai gaskiya, kuma ku riƙe mai abin tsakanin a wajen da amana, da ku riƙe mai ku yi aikin da ya kamata, saboda ana biyan ka idan an tashi kowane wata ana ɗauki kuɗi ana biyan ka, kai ma sai ka yi tunani.
Ba na yin aikin da ya kamata wannan mutum ya biya ni ya kai haka, amma yana biya na aikin nan, me ya kamata yi?
To yanzu abin kunyan ma, abin da ya fi komai ciwo da zafi, zaka ga akwai wannan irin asibitin a garin Zaria, amma ana fito da mara lafiya a kawo shi wani garin ko wata jihar neman lafiya.
To ka san abubuwan sun lalace da yawa. Kuma daman abin da yadda mutane suke cewa almurabbi kal murabba, wanda aka raina yana tashi ne kamar wanda ya raine shi. In ka kalli ƙasar gabaki ɗayanta, a haka ta taso, wanda al'umma ta riga ta saba da ci a zaune, wani lokacin kuma wata ta kokarta ta samar da abin da za ta amfanar wa kanta. To wanda suka fi yawa din, wanda suka zuciyarsu ta riga ta karkata zuwa ga wancan ɓangare, hakan ya faru ne sakamakon rashin sauƙi nauyi da gwamnatoci da kuma wato shugabanni da abin da ya shafi dukkan wani mai hannu da shuni ya kamata ya sauke. Ka ku dole al'amari ya Yawa, ya taɓarɓare, madalla.
Taɓarɓare.
To wannan shine ya jawo haka gaskiya. Duba da
To wannan gaskiya ne, gaskiya ya kamata a ce mu da muke 'yan adam kuma muka san me muke yi kuma muke da hankali a jikinmu, domin fa mu ba dabbobi ba ne. Bai kamata a ce ana yin kuma kiwon mu kamar dabbobi ba. Ya kamata a ce mu gyara kuma mu san me muke yi, domin idan fa baka gyara ba, a haka duniyan za ta ci gaba da tafiya. Idan kana ganin cewa kai gyaran ka kai kaɗai bai isa ya gyara wani ba, to ka yi kuskure. Saboda haka al'umma ya kamata mu gyara. Idan kai ka gyara, an samu wani abu ya ɗan ragu. Malam, a cikin shirin Doka da Oda ina tunanin mun tsaya a daidai inda a kasan ni maudu'in wani lokaci har dariya yake bani, domin fa akwai
Akwai lauje cikin naɗi.
Eh, akwai lauje gaskiya cikin naɗi.
Suke ta abin nan.
Gaskiya. To masu kallo, idan ba ku manta ba, a cikin shirin Doka da Oda mun tsaya ne daidai inda ya kamata mu tattauna akan hukuncin da ya dawwama, za a ce ko?
Da ya wajaba ko ya hau kan.
Yawwa. To hukuncin da ya wajaba akan wanda ya rage shekaru ta yaya? Ku kasance tare da malam domin yi mana bayani.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, yanayin tsarin ƙasa da kuma tsarin addinai duka, kowane ɓangare da an shiga za a ga abubuwan da suka tabbatar suka buga stamp a kai da kuma yadda suka tsara da kuma yadda suke so a tafi. Kamar yadda muka gabatar a baya, Malam Usaini ya yi ƙoƙari wajen ya ga na ɗan bincino a cikin lamarin, amma kuma sai lokaci halinsa.
Sosai.
Wannan shiri na Doka da Oda yana zo muku ne kai tsaye haɗin wato ta sahalewa da kuma haɗin gwiwa ta Rahina School of Law, wanda kuma cikin ikon Allah muna yin haka ne domin a sauƙaƙa wa shugabanni da kuma hukumomi zafi da raɗaɗi na kai kawo wajen su ga sun magance wasu matsaloli, domin idan baka san hakkinka ba ko baka san doka ba, to ka iya taka ta ba tare da ka farga ba. A wancan lokaci mun tattauna ka abin da ya shafi hukuncin da ya rataya akan wanda ya sato wutar NEPA. To cikin ikon Allah kuma na san masu kallo sun amfana, kuma za a da fatan za a kiyaye.
Sosai.
A Malam Usaini, kai magana akan game da rage shekaru ko mai laifinsa a doka.
Sosai.
To ko shakka babu wannan na daga cikin abin da ya zama to mana tuwon dare a wannan ƙasa din.
Sosai.
Kuma ma idan ma ba ka yi baka waye ba. Yawwa. To ita kuma doka ba haka take ba. Wasu suka ce shari'a sabanin hankali. Ni kuma na ce a shari'a ba ta saba hankali ba. Sai dai shi hankali ya saba shari'a. Yawwa. Rage shekaru ko karye shekaru abu ne da ya zama tuwon dare a Najeriya, kamar tun daga kan ɗalibai har zuwa 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko, har ma da ma'aikatan gwamnati, kai har 'yan mata ba su ma ba a bar su a baya ba wajen ainihin aikata wannan mummunan laifi, ba tare da suke la'akari da cewa yin hakan laifi ne a dokar ƙasa ba. Kuma za a ga cewa da yawa sukan yi ƙaryar shekarun ne, wato a wajen rage yawan shekarun ta hanyar yin rantsuwa a kotu, wato declaration of age, ko kuma court affidavit, yawa, da sauran irin abin da ya shafi wasu hanyoyi da suke ganin cewa zai zanto musu masalaha wajen rage su wannan shekaru. Wasu kuma za a ga sukan gyara shekarun ne ta hanyar canja lamba din saboda wata manufa tasu, ko dai ta siyasa idan ɗan siyasa ne, ko domin zuwa bautar ƙasa, wato hidimtawa ƙasa kenan idan ɗalibi ne, ko kuma domin daɗewa kafin a yi ritaya a cikin aiki, yawwa, ko kuma za ka bar ƙasar nan ne zuwa wata ƙasar ƙaro karatu, to kuma sai suka ce suna neman wanda shekarunsa ya kama daga kaza zuwa irin 18.
Zuwa 25. To duk wanda ya wuce haka to ba zai samu damar zuwa ba. To za a ga mutane suna ƙoƙari su ga sun je sun zartar da wannan al'amari ba tare da sun yi la'akari da cewa hakan laifi ne a dokar ƙasa ba.
Sosai.
To kuma abun an waye gari ya zama na ba ma a ganin sa komai, wayewa ne ma haka, har ma za ka fito media kana cewa kai shekarunka kaza, kuma tsakaninka da Allah ka san ba haka ka faɗa ba. Sannan wani babban laifin ma, Malam Saini, su shekarun kaga sun kasu gida biyu. Wannan muna magana kan dokar ƙasa, amma shekaru kuma a musulunce za ka ga cewar idan mutum ta hijira kenan nake magana, idan mutum yanzu ya kai shekara irin 63 a rayuwarsa, to idan da za ka koma shekaru kuma na boko, za ka ga cewar shekarun nan na boko inda shi aka yi masa lissafi, za ka ga cewa an koma na hijira za ka ga shekara 66 kenan ko wani makamancin haka.
Sosai.
Adadin yadda kake in kana shekara 30 misali a kana lissafi da na kalanda, to in ka koma shekarun hijira za ka samu shekarun ka sun kai 31 ko wani makamancin haka. To kaga a can an rago, wanda kuma ba a nan dama ake maganar ba, yayin da mafi aula shine amfani da wancan. To amma tunda dai ba da shi ake maganar ba a wannan ta dokar kasa, sai aka sake rage wasu kuma daga ciki. To kaga sai abin ya tagayyara kuma ya tozarta.
Sosai.
To a dalilin haka a doka ta ƙasa bata ba da dama ba. Idan ka duba sashi na 152 ko in ce 154 zuwa 155, 156 duka na da kuma sashi na 260 ko in ce 160 da can 150 da wannan ko, sai kuma sashi na 162 da 3 da 4 na Penal Code. Wannan sun tabbatar da dokar cewa dukan mutumin da ya rage shekarunsa a wannan babi, idan har ya shiga hannu aka kama shi, to lalle zai ɗanɗane zaman gidan kaso na shekara 7 ƙwarai da gaske, ko kuma ya biya tara.
To tambayan a nan, malam, ita ce, da yawa kamar yanzu akwai, ban san yaya hukuncin zai kasance ba, kamar yanzu akwai wayanda suke neman kaki irin kamar soja ko ɗan sanda, amma kuma akwai yawan shekarun, adadin shekarun da idan suka sa a takardun ba sa samu har sai ta kai sun rage.
Na'am. Ok, idan mutum na neman aiki haka.
Eh, idan kana neman aiki, kowane akwai aikin da idan baka rage shekarun ba, ba za ka samu aikin ba.
Ba za ka samu ba.
To yaya hukuncin kuma yake ta nan?
Hukuncin wannan ni a shawarata, idan da har za a bi ka'idar ta dokar da ƙasa ta shimfiɗa, shine mutum ya haƙura ya nemi wani. A shawarata kenan. Duba da ka faɗa laifi cikin laifi, wanda ka zauna lafiya. Suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki ko?
Malam, a cikin bayaninka, abinda tambaya ne da nake son yi shine na ga na ji wayanda suke rage shekara, kotu suke zuwa. Wani lokaci suna zuwa abin nan kotu, court suke zai su yi affidavit.
Affidavit, ƙwarai kuwa.
Wannan dokan kuma ita daga kotu ne kuma aka samun ta.
Da kotu aka
So ya aka yi Wani bayani za ka yi mana akan kotu ne mai yanke wannan abin nan wanda ya sa dokan nan, kuma sai aka zo aka samu cewa masu rage wannan shekaran kotu ne kuma za a ce ka je ka rage.
Kuma kotu ne za ta yanke maka. Kotun ne kuma za ta rage shekara.
To Malam Tanko, ni abin da nake iya ganewa wannan doka, wato ita kotu kai ne ka je ka ce mata shekarunka kaza, ai kai ba zuwa kai ka ce a rage ba, dan ita ba kotu ce take ragewar ba. Ita kawai zaka je ka karɓo court affidavit ne da zummar zaka je kuma zuwa ga wata ma'aikatar ka a takardun makarantunka, ka je makarantar da kake a gyara maka da sauransu. To su makaranta za su ce ka je kotu ka karɓo wannan abu. To in ka je kotu kuma, su kuma abin da ka je nema shi za su baka. Su ba tambayar ka za su ce hakikanin gaskiya shekarar ka nawa ba. Ka fahimta, Malam Husaini?
Shin ka rage shekarunka?
Yau ka rage ko baka rage ba. Yasa ina tunanin na yan kuskuren bayani a baya dangane da wannan references da baya ko. Ina so in ce 156 da 157 da 158 yawa na Penal Code. Sakari ina ganin al'amari ne wanda yana buƙatar nazari ƙwarai da gaske wajen haka din, amma abin da nake iya kiyayewa shine ita kotu abin da ka je nema shi za ta baka, ba ta tirsasa ka ta tilasta ka ta ce sai ka faɗi hakikanin yadda tsarin shekarun ka yake. Wannan ba
Abin da yanda yake shine ita ba za ta tambaye ka abin da
Abubuwa da dama wayansu zaka je, musamman ana samun wannan matsala ma da wani lokaci daga banki.
Kaman idan kana da abin nan, kana da Matsala a banki, za ka je, za a ce ka je kotu, ka je ka karɓi court affidavit ko matsala ta suna.
Matsala a banki. Affidavit, yes.
Ma ina so ma kadan yi mana bayani akan kasan tafiya da wannan rage shekara kuma da suna. Aka gan wayansu za su tashi canza suna, za su zuwa abin nan kotu su karɓi court affidavit su canza suna bayan da sunan da iyayensu Suka sa musu.
suka samu.
Walau kana suna Suleiman, sai ka ce wai Suleiman nan kai baka so, bai yi maka kyau ba, kai Muhammadu kake so a sa maka. Kuma duka wayannan sunan a musulunci suke. To kagan wannan tambaya zai shafi a musu addini kuma ta ɓangaren addini kuma ta
ɓangaren kuma zamantakewa ta ƙasa.
kuma Zamantakewa ta kasa kuma. So malam, zan so ka dan mana bayani kamar mu sake mu koma zuwa ga ragewar shekarar nan.
To, bayan sauko ni abin da zan iya bayani a nan shine a tsari na dokar ƙasa cewa ka canza sunanka daga wani suna zuwa wani suna, a wannan zan yi nazari a kansa. Amma tsarin musulunci, ka canza sunanka daga Isa zuwa Ibrahim ko wani abu kamancin haka, wannan ba matsala ba ne ba idan har ya kama hakan akwai maslaha, ba matsala ba ne ba. Sai dai idan an fahimci hakan ha'inci ne ya jawo za ka yi haka, to a nan illa take. Babban laifi a cikin doka ta addinin musulunci shine ka canza sunan mahaifi. Misali, mahaifinka ina Ibrahim, sai ka ce kai ba wani Ibrahim kake ba, kai Khalid ne Ishaq, misali Khalid Ishaq. To sai ya kasance kila kana kayi biyar da wannan sunan saboda shi wanda ya ɗauki nauyinka na karatu shine wannan wanda ka sa sunansa, sai zamanto ka fitin ƙaho da shi sama da mahaifinka.
Khalid,
To wannan kaga in mun koma kuma doka ta musulunci, abin da ma'aikin Allah ya ce shine ba za ka shiga aljanna ba idan kai haka, aljanna ba kai ba ita. To kaga hadari ya shiga cikin lamarin ku, yawwa.
Nan malam, akwai tambaya sosai.
Na'am.
To shi a cikin ainihin wannan sunan, sai aka samu, saboda za ka samu wayansu saboda yanayin yan uwa haka, kaman a ce wa da kane, ko kuma bari mu yi amfani kaman misali Hassan da Usaini. To suna da irin ƙauna na irin San juna.
San juna.
Na'am.
Sai na haifi da, a ce misali ni ne Hassan yanzu nan, sai na haifi da, sai na sa mai, idan za a tambaya sunan shi ko kuma na sa shi a makaranta, sai in sa sunan, a ce wani Abdurrahman Husaini. Sai shi wancan kuma ya sa yaron shi a makaranta, sai ce kamar misali Adamu Hassan. To wannan shi su iyayen su sun sani cewa wannan sunan kaza sunan kanina ne yake amfani da shi. To shi wannan yaro yana da laifi a cikin wannan al'amarin ko akwai matsala, akwai?
Na fahimce ka. Wato ɗaya amfani da sunan ɗaya a madadin kuma shi ga sunansa ba haka yake ba. Eh, laifi ne, saboda irin wannan kaga shi mai wannan sunan kila zai iya zuwa ya aikata wani laifi. To kuma idan ya aikata laifi, kaga za a je a nemi sunan mai shi don da ya aikata laifi. Maimakon a kama mai laifi, sai a kama mara laifi, saboda da suna aka yi amfani yanzu, musamman kuma idan ya shafi twins ne haka. Yawwa, to kaga wannan aka iya fada cikin wannan gona. Amma a ka'ida shine gaskiya guda ɗaya ce. Da dokar ƙasa da kuma addini, su guda biyun duk sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen son a ga mutane sun tabbata masu gaskiya. Duk inda zaka zauna a rayuwarka, wala ta ana buƙatar ka zamanto mai kamanta gaskiya da adalci. Su ma na san masu kallo sun fahimci kuma haka, sun kuma yarda da cewa lalle wannan magana haka take.
Wannan gaskiya ne. To malam, menene maudu'in mu na gaba ne?
To kafin maudu'in mu na gaba, Malam Husaini, dukan mutumin ni a shawarata game da rage yawan shekarun nan shine a daina. A shawarata kenan, a daina. Idan kuma babu makawa sai mutum yayi, to dai ga abin da doka ta tanada. Yawa, saboda haka in ka shiga hannu, kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka.
Ko ka zabi shekara 7 a kasu abin nan, ko kuma ka zabi sunan, ko kuma ka bari ragewar sunan.
Madalla. Kuma ka san matsalar guda ɗaya da muke faruwa, take faruwa ta gadana mu, shine hango abin da yake zahiri. Shi kuma abin da yake zahiri wani lamari ne wanda yake a wurin Ubangiji yake. Shi kuma abin da Ubangiji ya faɗa ya ce wai take lahi Allahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Kuma wai take lahi Allahu min amrihi yusra.
Don wani ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amuransa na rayuwa. Sannan ga wancan hadisi da wanda ke cewa inna ruhal qudusi nafakha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Mala'ika Jibril ya zo yayi busa a cikin zuciyata cewa babu wani da zai bar duniyar nan face sai ya cika arzikinsa. Saboda haka fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman ku. Wala yahmilannakum mustibdalur rizqi an taksabu min al-haram. Kada jinkirin arziki ya kai ku ku neme shi ta hanyar haram. To kaga in ka kalli wannan sai ya ga cewa an maka da baibayi ta nan. Sannan ga wancan Mu'az yake cewa lokacin da manzo Allah ya kai Mu'az ya ce ka kiyaye dokar Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye abubuwan da Allah yake so, Allah zai zamanto mai jagoranci cikin lamuranka. Yake cewa ka sani inda a ce al'ummar duniya za su taru da wani abu za su amfanar da kai da wani abu na amfanarwa, ba su isa su amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta dama naka ne. Kuma ka sani idan da mutanen duniya za su taru akan su cutar da kai da wani abu na cutarwa, ba za su yi cutar da kai da komai sai da abin da Allah ya rubuta daman sai ya same ka. Sai ya ce alƙalma an riga an ɗauke su, takardun da aka rubuta wannan kaddara kuma ta sun riga sun bushe. Kisa sai ya ce ita duniyar kanta an rubuta duk abin da zai faru a cikin ta ne da shekara 50,000 kafin a halicce ta. To kaga wannan sai ya zama to haka. Da haka ba da Husaini, daga yau duk wanda kaga ya rage shekarunsa, kai garzaya wajen caji ofis ɗin kusa da kai. Idan kai haka ka yi aiki da sashi na 24 sakin baka E, ka san akwai A a Hausa. Wato in ka ɗauko lambobin nan a ba da A fa ga hako, wannan E ɗin a turance shine A a Hausa. To cikin baka na E shi ne na kundin tsarin mulkin Najeriya 1999 wanda aka yi masa kwaskwari ba.
To ai ala gafarta malam, idan dai haka ne ba sai an je ga ko ina ba, na kusa da kai wani zan iya kama shi.
Malam, tambaya da shawaran da zan so ka ba da na ta ɓangaren yanzu za mu koma, saboda abu matsalan da yake sa ana samun irin wayannan matsaloli shine dokan da ake gwamnati suke sa ta ɓangaren samun aiki. Kuma kagan yanayin kasan da muke ciki yanzu, samun aikin wahala ne. Kuma idan ka yi zaman kashin wanda a gida ba wanda zai zo ya baka aiki, saboda kamar ma da za mu buɗe shirin ta yau maganan da muka yi akan kashin wando. So wani shawara ne za ka ba da gwamnati ta ɓangaren irin wai sai mutum Yawa sai mutum ya zamanta cewa shekara haka, adadin shekara haka shine za a ba da aiki.
Tsaurara dokan. Me wannan ya adadin shekarun da ake nema.
Kuma gani kuma ni ba ni da aikin yi, kuma ga shi ina son aikin nan, kuma na samu aikin, matsalan da aka zo aka samu kuma sai wannan ta ɓangaren shekaran.
Ka samu, amma kuma wannan shekarun sai ya zo ya hana.
Malam, wani shawara ne? Saboda akan doka an samu an san cewa yes, laifi ne. To su gwamnati wani hanya za ta bi, wani shawara ne za ka ba gwamnati a bi ta hanyar da za a iya sassauta ko kuma a kawo abun ta zo da sauƙi? Saboda aiki dole idan aka ce ka yi shekara ko kuma ka yi makaranta, ka zo ka yi shekara 3, 4 a gida, kana zaman a gida babu aiki, ka zo ka samu wannan aiki, wani lokaci a yanayin wahalan da mutum ya sha yake sa mutum ya canza tunani ko kuma ya canza zuciyar ta canza ko kuma imani ya dan kauce daga hanya, sai ya abin da bai kamata ba.
Ya canza sai je abu sai je kawai aikata.
So gwamnati ma ya kamata, tun da su suka sa wannan doka kuma sun san da daman matasa suna nan ba su da aikin yi, kuma in suka zo sa su samu aikin sai su zo su samu matsala a wajen shekara. Saboda na san mutane da dama wanda suka samu matsala ta ɓangaren shekara da suka rasa aikinsu suka koma gida, a ƙarshe wayansu gona suke zuwa, wayansu kuma bara suka koma yi. To idan ka samu irin wayannan mutane kuma za ka gan wani kuma hanyar da ba ta hanyar alheri ba zai zo ya ce to tunda saboda shekara an ce ba za a baka aikin nan ba, ni ka zo ka yi mun aikin nan kaza. Shi ne ake samu yan ta'adda, ko kuma ka je ka kashe wannan kaza ne zan baka wannan aikin ka samu. Ka gan so malam, wani shawara ne zaka ba gwamnati, kuma wani irin a shawaran naka wata wani hanya za mu bi a samun sauƙi irin wayannan abubuwa?
To, Malam Tanko, abun ta ɓangarori guda biyu ne. Akwai ɓangaren gwamnati kamar yadda ka faɗa, akwai kuma ɓangaren talakawa, wato wanda suke ƙarƙashin gwamnati kenan. Ita gwamnati a nawa tunanin ta sanya wannan doka ne duba da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, ka zamanto kana kan gane shekarunka, wanda shekarun da ta ɗauke ka a cikinsu za a fi samun abin da ake nema tattare da kai. Ya zama na cewa baka da wasu responsibilities, challenges da ke tattare da kai.
Wato nauye-nauye da suka hau kanka suka yi maka yawa, wannan ba su zo sun tokare ka ba. To idan ya zamanto ta ɗauke ka a wannan age ɗin ko a wannan lokacin, a wannan zangon, za ka fi ba da abu da take nema ka ba da shi. To kuma ba a son kuma ka kai ga lokacin da ka gaji, ka gama gajiya, sai a ɗauke ka aikin da ake buƙata ka yi, kuma sai zamanto ba a samu abin da ake buƙata. To kai karan kanka ba za ka fi jin daɗi ba sakamakon kazar-kazar ɗinka da kai kawowa ɗinka da kake da shi na jini a jika.
To ina ga muna da kira a cikin shirin.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. To kiran ya yanke.
Na'am. Sai ya sake gwadawa kenan. To saboda haka wannan shine abin da ya kamata a kiyaye. Ta ɓangaren gwamnati, ta ɓangaren talakawa kuma gaskiya ni ban goyi bayan a ce mutum sai ya jira aiki ba. Domin gaskiyar lamari shine za a ga cewa a arewa mafi yawan waɗanda aka samu sun zuciyarsu tana mutuwa a yanzu a halin da ake ciki, shine za ka samu wanda suka karatu ba su samu aiki ba, zuciyarsu sai ta mutu. Mutum yana da kwalin digiri ko ya yi masters ko ya yi PhD kila, amma bai samu aiki ba. Wani ma diploma ce da shi, wani NCE ce da shi, sauransu. Za ka ga sai ce wani secondary school ne da shi, za ka cewa lalle shi sai ya samu aiki sannan za a tafi tare da shi. To idan bai samu aiki ba kuma sai ka ga yana zaune. Yayin da yanzu muka yi misali, Malam Husaini, yanzu in ka kalla za ka ga cewa masu aikin bulan siminti misali, wanda suke aikin bulan siminti, kadara a ce kowanne bulo ɗaya za su buga shi a ₦15 misali, ko kuma ₦10. To sai mutum ya buga guda 100. In ka buga min ₦10 sau 100, nawa za ta baka?
Gaskiya.
Za ta baka 1000.
Zai ta baka.
Kuma ka san 100 da na faɗa ai zai fi haka, dan za ka iya samu suna buga 500, 1000 ma a rana. To mutum ya buga guda 1000, 10,000 kenan. To wannan 10,000 ɗin sai na manto kullum zai wannan aikin na 10,000, zuwa wata ɗaya nawa zai samu?
Gaskiya wani abu ne. To amma malam, ka san yanayi na lokaci yana hararen mu, kuma ina so kafin mu tafi ya kasance mun faɗa wa masu kallon mu maudu'in mu na gaba a cikin shirin Doka da Oda.
Wannan
Ya kamata ka faɗa masu da bakinka.
To masu kallo da sauraro, shirinmu na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu, sai ka kafa ka tsare, ni ma ɗin na kafa na tsare, kuma mu jira sai mu raka sai a cimma nasara. Insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan hukuncin wanda ya wulaƙanta tutar ƙasa.
To, green white green.
Shi kuma wannan in Allah ya so, idan bai daina ba, ina yi masa albishir da samun zaman shekara 5 a gidan kaso. Idan aka kama ka, kamar misali ka ce wannan tutar ƙasar ma aikin banza, babu abin da ta amfana mana, sai wani ya ji ka sai kai ka kotu, da irin sauran abubuwan dai da ya nuna wulaƙanta tutar ƙasa ne, ko ƙona ta ko yaga ta da dai saura. To lalle ka sani kana da ɗaurin shekara 5 a gidan gyaran hali.
Wannan gaskiya za a samu tattauna a kai sosai gobe insha Allah.
To masu kallo, kana ɗaya daga cikin wanda ya zagi tutar ƙasa, ko kuma kina ɗaya daga cikin wanda ta zagi tutar ƙasa, ko kuma ka yaga, ko kuma ka ci mutuncinta? Idan kana ɗaya daga ciki, za mu shari'a da kai idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8. Za ku kasance tare da ni da kuma malam, sannan kuma da Suleiman Tanko Ibrahim idan Allah ya kai mu. Saboda haka kadda ku shafa'a. Shirin Ina Kwana ne ya zo muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Ni da na gabatar da shirin, Usaini Abdulkadir Dan Hajiya, da kuma abokin aiki na
Suleiman Tanko Ibrahim.
Sai kuma
Sabiu Okashet su da Abu su
muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tare mu gobe idan Allah ya kai mu.